Godiya da kirari sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga farin jakada manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa dukkan wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, wanda kuma ya ɓata ba shi da mai shiryar da shi. Ya ku uwa masu albarka, kamar yadda muka sani, kowane shugaba ko kowane mai mulki da matsayi yana da abin da yake umurta na a yi masa ɗa'a domin ya samu nagarta a cikin mulkinsa ko shugabancinsa, kuma yana da iyakoki wanda baya so a keta masa. To Allahu subhanahu wa ta'ala shine mafi tsarki da ɗaukaka akan wannan. Akwai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi ya zamto cika shi shine sharaɗi na samun rahamarsa, wato ita ce kalimatin tauhid, kalmar la ilaha illallah, wanda wannan shine taken huɗubanmu a wannan rana ta Juma'a 25 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan 8 shekara ta 2024. Hakika wannan kalma ta la ilaha illallah, ya koyan uwa masu albarka, kalma ce mai girma, kuma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala tana da falala mai girman gaske. Duk wanda ya faɗe ta yana mai gaskiya a lokacin faɗinta, sannan kuma ya yi aiki da abin da ta hukunta, to shakka babu wannan shine wanda ya rabauta rabauta na haƙiƙa, kuma shine wanda zai rayu rayuwa mai daɗi. Ya tabbata daga Sufyan ibn Uyayna, Allah ya masa rahama, yake cewa babu wata ni'ima da Allah ya akan bayi fiye da ni'iman da Allah ta'ala ya sanya su suka san la ilaha illallah kuma suka yi aiki da ita. Lallai daga cikin falalan wannan kalma, 'yan uwa masu albarka, Allah maɗaukakin sarki ya siffanta ta da kalma mai daɗi a cikin Alƙur'ani, domin sakamakon ta yana da faranta rai a nan gidan duniya da ranar alkiyama. Allah ta'ala ya kamanta ta da bishiya wanda take mai daɗi, wanda reshen ta yake kafe a doron ƙasa, sannan kuma rassanta suka bazu a sama. Wannan yana nuna duniya lafiya, lahira lafiya ga duk wanda ya riko da ita. Sannan Allah maɗaukin sarki ya wasafa ta, ma'ana ya siffanta ta a matsayin wato wanda take igiya mai ƙarfi wanda ba ta tsinkewa. Allah maɗaukin sarki ya ce duk wanda ya butulce ya kafirce maɗagutu, ya yi imani da Allah, wanda shine ma'anar la ilaha illallah ɗin, to haƙiƙa wannan ya yi riko da igiya wanda take mai ƙarfi wanda ba ta yankewa. Kenan duk mai neman rahamar Allah to dole ya tsayu akan wannan kalma, da daɗi ko ba daɗi, da wahala ko da sauƙi, ba tare da taraddudi ba, ballanta na ja da baya. Wannan kalma, kamar yadda muka sani, ita ce kalman farko da take shigar da wanda ba musulmi ba zuwa ga cikin musulunci, kuma ita ce kalmar da sai an tambayi kowane mutum a cikin kabarinsa dangane da ita. Tambayan wane ne ubangijinka, bawa ba zai iya amsa wannan ba a yayin da ya mai da umarnin Ubangiji baya, ya yi watsi da su, sannan kuma bai ba addininsa kulawa da bauta da kaɗaita bauta ga Allah ba. Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa ya ce sai na tambayi mutane gaba ɗayansu dangane da abin da suke aikatawa. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce a tafsirin wannan aya, faɗin Allah da ya ce dangane da abin da suke aikatawa, ya ce ai la ilaha illallah ita ce tambayan da za a yi ma kowane bawa: wa ka bauta ma, wa ka kaɗaita ma bauta. Ita ce kalma waɗanda duk wanda ya cika da ita a rayuwarsa, ya zamto ita ce kalmarsa ta ƙarshe yayin barin duniya, to wannan bawa tabbas ɗan aljanna ne. Hadisi ya tabbata daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce duk wanda kalmarsa ta ƙarshe a duniya ta zamto ita ce la ilaha illallah, to wannan bawa ya shiga aljanna. Imam Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi, Malam Nasiruddin Albani kuma ya hassana hadisin. Wannan kalma, yan uwa, ta la ilaha illallah ita ce mafi falala da darajar duk wani zikiri da bawa zai yi a doron ƙasa, domin hadisi ya tabbata daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa mafi falala da fifikon zikiri shine mutum ya ce la ilaha illallah. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi. Kuma wannan kalma, babu wata kalma da aka turo wani annabi tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya faɗi wata kalma da tafi wannan alkhairi a cikin annabawa gaba ɗayansu, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Mafi alkhairin addu'a da bawa zai yi ita ce addu'an da yi a ranar Arafa. Sannan mafi alkhairin abin da ni Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗa da sauran annabawan da aka aiko su kafin zuwa na shi ta ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yan uwa masu albarka, hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abi Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 a cikin yini, ma'ana daga fitowan alfijir bayan sallah asubahi zuwa fitowar rana ko zuwa kafin sallar la'asar, to wannan abu da ka faɗa so 100 yana daidai da mutum ya 'yanta bayi guda 10, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan za a rubuta ma mutum lada kyawawa guda 100, za kuma a gafarta ma wanda ya faɗe ta zunubansa guda 100. Sannan kuma zai zamto mutum yana da kariya daga shaidan a cikin wannan yini nasa gaba ɗaya har sai ya yammatu. Sannan idan an tashi alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda zai zo da mafi falalan abinda wannan bawa zai zo da shi filin alkiyama sai dai wanda ya faɗi fiye da guda 100 ɗin nan. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ya ku bayin Allah, hadisi ya tabbata daga Abi Tuwailin wanda ya ce ya zo wurin manzon Allah, ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari mutumin da ya aikata dukkan zunubai a doron ƙasa, gashi kuma bai bar wani mummunan aiki ba face sai da ya aikata wannan mummunan aikin. Shin wannan yanzu in ya tuba akwai buƙatan wani tuba da zai ta iya amfanan shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, tambaya na farko shine, ka musulunta? Ma'ana ka faɗi la ilaha illallah, ka yarda da ita, ka shigo cikin addini? Sai ya ce da shi, ni ɗin nan da ke magana da kai ina mai tabbatarwa babu an bauta bisa cancanta face Allah shi shi kadai, kuma tabbas ina tabbatar da kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, madalla, je ka kai ci gaba da aikata alkhairi, ka bar waɗancan zunubai, sannan kuma za a sanya maka dukkanin waɗannan kalma da ka faɗa ta la ilaha illallah da zunuban da ka tuba ka bar su, za a mai da zunuban su koma lada, Allah zai baka su a ranar alkiyama. Ya ga abin ya girmama a gare shi, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadda yaudaran mutane da na rinka yi, hadda fajirci na saɓan Allah da nake ta yi a doron ƙasa a baya? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai ya ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Wato ya yi mamakin irin girman ladan da falalan, amma bai kamata ya mamaki ba inda ya san wane ne mai ba da ladan kuma wake ba da falalan. Ya sa ita maimaita wannan kalma, Allahu akbar, Allahu akbar. Mai riwaya ya ce har sai da ya ɓace muka daina ganin shi yana mai girmama Allah. Ya ku yan uwa, daga cikin falalan da wannan kalma ta ƙunsa shine ta wadatar da bawa daga dukkan komai. Duk wanda ya samu ni'imar musulunci to ya gama samun ni'ima. Duk wanda aka bashi musulunci har yanzu yana ganin a baya yake, to ba zai taɓa samun daraja a duniya ko a lahira ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da Allah ke nufinsa da alkhairi to yakan fahimtar da shi addini, ya gane Allah, ya riko da dokokinsa, kuma ya bi Allah sau da kafa har rayuwarsa ta ƙare. Sannan kuma wannan kalma daga cikin falalanta tabbas tana kuɓutar da mutum daga azaban Allah. Sannan kuma babu wani magana kamar yadda muka faɗa da ya daidai da ita a nan doron ƙasa. Idan kuma an tashi alƙiyama, babu abin da ke da nauyi a ayyukan duk ladan da mutum zai yi, babu abin da zai kai kalmar la ilaha illallahu nauyi a mizanin bawa ranar alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Amr bin al-As, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa, ya ce lallai manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce ranar alkiyama za a keɓance wani mutum daga cikin al'umma na, ga taron mutane gaba ɗaya na duniya suna wurin. Allah Maɗaukakin sarki zai umarni da a shimfiɗa masa wasu takaddu guda 99 na ayyukansa duk da aka rubuta abin da ya aikata na ɓarna a doron ƙasa. Idan ya ɗaga kai ya kalle su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gansu iya ganinsa, ma'ana ba zai ga ƙarshen takaddan da ayyukan sharri a duniya ba. Sai man Allah ta'ala ya umarni a ce da shi, shin akwai wani abu da za ka yi musu a cikin wannan abu da aka rubuta? Shin jakadodi na guda biyu da na turo A duniya suke rubuta ayyukan kowane ɗaya daga cikinku, ma'ana wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Waɗannan mala'iku da duk suke rubuta abin da muke faɗa, suke rubuta ayyukanmu, Allah zai tambayi wannan bawa ya ce, sun zalunce ka? Akwai wani abu da baka aikata ba suka kaga sun ƙara maka, ko akwai aikin ladan da kai suka ɓoye? Sai ce, a'a ya Ubangiji, duk abin da na karanta ko aka karanta mun na ji a cikin takardar nan tabbas ayyuka na ne. Sai Allah ya ce, to kana da wani uzuri da za ka yankan hanzari da shi? Sai ce, wallahi babu wani uzuri. Dama to ta ina bawa zai ba Allah uzuri? Ya halicce ka, ya baka lafiya, ya shayar da kai daga sama, ya shayar da kai daga ƙasa, ya baka numfashi, ya baka ilimi, ya baka ‘ya'ya, ya baka abinci nau'i daban-daban da kai da dabbobinka, ya aiko maka da manzo ya shekara 23 yana koyarwa, ya bar duniya ya bar ɗalibai 100,000 da ɗoriya su bazama, wasunsu su mutu a cikin daji suna koyarwa. A yau wasu su gaji wannan aikin, har ƙofar gidanku akwai malamai. Me za ka je ka ce ma Allah? Baka da uzuri, ba wani uzuri, ba uzurin da ɗan adam zai je gaban Allah wai ya ce bai san addini ba. In dai ka iya sanin yadda ake cin tuwo, to ka sani baka da amsan da zaka gaya ma Allah cewa baka san addini ba. Dan cin tuwo ba wanda ya sauka ya gaya maka, amma addini har littattafai da annabawa an turo maka su. Allah zai ce, kana da wani uzuri? Sai ya ce a'a. Sai Allah ta'ala ce da shi, bar wannan magana, lallai mu a wurinmu kana da wani kyakkyawan aiki guda ɗaya, kuma na faɗa maka babu zalunci a yau, ba wanda zai zalunce ka. Sai Allah ya umarni a fito da wani bitaka, wani kati kamar ID card haka da muke gani. A jikin wannan kati an rubuta la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai Allah ta'ala ya ce da shi, tafi ka je ka halarci wurin da za a auna ayyukanka, domin akwai abubuwa guda uku da za su faru ranar alkiyama. Na farko shine alhisab. Ma'anan alhisab, za a cire kowane aiki a matsuguninsa, ina wajibai, ina zunubai, a zunuban ina kaba'ira, idan akwai shirka ina take, ina saga'ir, ina ƙananu, komai a aje shi a wurinsa. Shine hisabi. Shine inda Allah ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Sannan daga nan za a rinka ɗaukan kowane aiki ana sa shi a sikeli, wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama. Sannan kuma kowa a ƙarshe sai a tattara, wanda ya rinjaye ayyuka alkhairi suka rinjaya sai gidan aljanna, Allah ka samu cikin su. Wanda ya samu kishiyan haka, to makoma fa daga ne fara ganin bala'i. Shine faɗin Allah ta'ala, wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm, a ƙarshe ce thumma yujzahu al-jazaa al-awfa, sai ai ma kowa sakamako, sakamako mafi cika. To wannan yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai a fitar da wannan kati a sanya ta. Sai ce, ya Ubangiji, wannan kati me za ta yi da waɗannan fallaye da suke cike da sabo da zunubi, alhalin wannan kati shi kalle shi ɗan ƙarami? Sai Allah ta'ala ya ce, mun ce da kai a yau ba zalunci, don haka a ɗaura waɗannan zunubai a ma'auni gefe guda, a ɗaura wannan kati shi ma a ma'aunin ayyukan lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan take sai wannan kati ya rinjayi dukkan waɗannan takaddu, ya rinjaye su wurin nauyi, ya zamto ya rinjayi zunuban da ya aikata. Sai Allah ta'ala ya yi umarni da a kai shi gidan aljanna a gafarta mishi. Wannan yana nuna daraja da matsayi na wannan kalma, ya koyan uwa musulmi. Sannan kuma mu sani wannan kalma da Allah subhanahu ta'ala ya umarni da ita, ita ce kalmar tauhidi, ita ce la ilaha illallah. Tana da dokokinta, tana da sharuɗa, wanda duk kaga ta amfane shi a duniya ko a lahira, to dole sai ya cika waɗannan sharuɗan, ko da kuwa shi ɗan annabin Allah ne. Domin akwai ɗan annabin Allah da ya saba mata kuma Allah ya saba mishi, shine Annabi Nuhu alaihi salam. Akwai matan annabawa da suka saba mata kuma Allah ya saba musu, su ne matan Annabi Lut da Annabi Lut. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Dukkaninsu amfanin cewa wancan ɗan annabi ne da bai tsai da la ilaha illallah ba, sai da Allah ya masa azaba. Allah ya buga maka misalin babu wanda zai wasa da wannan kalma kuma ya tunanin zai tsira. Waɗannan matan annabawa ne, a gadajen annabta aka kwanta da su, amma Allah ya ce a ƙarshe za a ce da su waƙila dukhulan nara ma'ad dakhilin, ku shiga gidan wuta a ƙasƙance, a walaƙance, tare da ƙasƙantattun mutane da za a yi musu azaba. Idan har ɗan annabi da iyalin annabi za su saba Allah ya saba musu, ni da kai wane ne yau da za mu saba ma Allah kuma ya ƙyale mu? To da aka mu sani waɗannan ƙa'idoji da sharuɗa tana da su guda bakwai.
Za mu ambace su a dunkule a nan, amma ka koma makaranta ka san su, domin in baka san su ba, wallahi azim baka da uzurin da zaka ba Allah. Dan Fafaroma a yau zai iya faɗin la ilaha illallah kuma ƙarya yake. Kirista yau zai iya faɗinta da baki amma ba zai aiki da ita ba. Bai da bambanci da musulmin da ke faɗinta a baka baya biyayya ga abin da ta ƙunsa. Su Abu Talib, su Abu Jahal da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sun san ba za su iya cika sharuɗanta ba ne. Da faɗinta da baki ne kaɗai, duk za su faɗa su shiga musulunci su ci gaba da sharholiyansu. To amma akwai abin da ta ƙunsa wanda su sun gane, tun da Larabawa ne kuma sun sani, sai suka yaƙi kalmar. Da aka ku sani, an tambayi ɗaya daga cikin magabata mai suna Wahab bin Munabbih, aka ce da shi, ashe la ilaha illallah ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ce mabuɗin aljanna ba? Sai ya ce ƙwarai da gaske, la ilaha illallah ita ce mabuɗin aljanna, amma kar ku manta kowane mabuɗi yana da haƙora. Duk makullin da ka gani yana da haƙoran da yake riƙe ya janyo ma amfani, ko ya buɗe maka ƙofa, ko ya tada maka mota, ko ya buɗe ma kwaɗan da ka datse shi. Ya ce kowane mabuɗi, ba kun ce mabuɗin aljanna ba, to ku sani kowane mabuɗi yana da haƙoransa. Sai ya ce ku sani kuma duk wanda bai zo da waɗannan haƙoran mabuɗin ba, to ya sani mabuɗin nan ba zai taɓa buɗe masa ƙofa ba, ba zai taɓa amfana da ita ba. ‘Yan uwa, daga cikin sharuɗan la ilaha illallah, dole ka san abin da ta ƙunsa, al'ilmu, ka san me take nufi. Abin da take nufi cewa ka yi baran-baran da duk wani abin bauta in ba Allah ba. Duk wani abin bauta, wannan abin bautan ya zama gunki, ya zama boka, ya zama kuɗi, ya zama duk abin da zai zama. Duk wani abu wanda za a yi masa wani abu wanda Allah kaɗai ake ma ake neman yarda da shi, to kasancewa ka yi hannun riga da shi. Ko da ko jininka zai ɗige ne, ko da za ka rasa rayuwarka ne, ko da za ka rasa mafi tsadan dukiyarka a duniya, ka tsaya inda Allah ke so. Qul amantu billahi thumma istaqim. Dole ka san inda Allah ya ce, dole ka tsaya a nan. Kuma duk wahalar da za ka sha sakamakon tsayuwa akan tauhidi, duk wahalar da za ka sha sakamakon an cutar da kai a kanta, wallahi malar ranar da mala'iku za su sauka su raba ka da duniya, a ranar kai za ka fara farin ciki, sai dai ka bar duniya da bakin ciki. Allah ta'ala ya faɗa, ba ni na faɗi ba. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah, al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan aya da Allah ya ce waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah sannan suka tsayu, ashe ana mata aiki. Sannan suka tsayu, ashe duk wanda ka ce tsayayye ne to ba malalaci ba ne. Duk wanda ka ce tsayayye ne bai tsoron wani in ba manufarsa ba. To shi yasa sai Allah ta'ala ya ce mala'iku za su rinka sassauka akan wanda suka faɗi wannan, suna cewa da su Allah ta khafu. Alkhawfu, kar ku ji tsoron abin da zai zo muku a gaba. In ce cire ranku za a yi, in ce kabari za ku shiga, in ce siraɗi za ku tsallake, to Allah ya ce ai muku bishara tun daga nan gaba ta yi kyau. Kar ku ji tsoron shigan ku kabari, in ji Allah, tun kan ranka ya fita. Wala tahzanu, kar ku yi baƙin ciki. Alhuznu shine mutum ya ji zafin wani abu da ya rasa. Malamai suka ce ana nufin matanku, dukiyoyinku, ofisoshinku, motocinku, duk wani abin jin daɗinku na rayuwa. Kar ku yi baƙin ciki, Ubangiji ne zai tsaya ma 'ya'yanku da matanku. In ko Allah ya tsaya musu, ko kai ke raye ba za ka iya musu gatan da Allah ya yi musu ba. To shine wannan kalmar tauhidi, ka santa, ka san abin da ta kunsa. Babu abin bauta bisa cancanta face Allah. Kar ka zama muzabzabi na kamar munafiki. In kai musulmi ne, ka fito a musulminka, ka tsaya akan imaninka, kar ka zalunci wanda ba musulmi ba, kuma kar ka ɓoye naka addinin, kuma kar ka walakanta addinin da Allah ya ɗora ka akai, shine gatanka. Ka sani akwai mutanen da za su rayu a wannan lokaci, amma wallahi za su tashi tare da su Fir'auna da Ƙaruna da Hamana ne. Saboda me? Saboda zukatansu iri ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi kuma ya faɗa, almar'u yub'athu ma'a man ahabba yawmal qiyamah. A ran alkiyama duk mutumin da ka gani a filin kiyama tare da wanda yake so za ka gan shi, sawa'un sun rayu lokaci ɗaya ko ba su rayu lokaci ɗaya ba, idan dai tafiyar su ɗaya, Allah cewa zai wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, a bambance zare daga abawa. To saboda haka ana tsaya mata, ana sanin ma'ananta, sannan kuma da abin da ta kunsa Na wannan kalma shine ka jibinci Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ce fa'lam annahu la ilaha illallah. Daga cikin sharuɗanta al-yaqin, sakankancewa. Idan Allah ya ce kawai za a yi nasara, kawai za a yi nasara. Ai sun fi ƙarfin mu, ba su fi ƙarfin Allah ba. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Idan Allah ya ce za a yi nasara, za a yi nasara. In Allah ya ce akwai aljanna, kawai kai aikin aljanna, akwai aljanna. Idan Allah ya ce akwai wuta, kawai tsoraci wuta ka bar zunubi malam, akwai wuta tana nan, tabbas akwai wuta. Saboda haka duk abin da musulunci ya faɗa, ko wani ya zo yana propaganda yana gaya maka ai yanzu muna 21st century, zamani ya canza, wancan lokacin babu jirgin sama, babu raƙumi, sai mu tambaye ka wai sai raƙuma ba jirgi, sai mu ce shi kuma ubangijin jirgin saman da raƙumin ina yake? Yana nan ko bai nan? In ka ce baya nan, to mun san ba garinmu ɗaya da kai ba, ba sai mun ɓata ma kanmu lokaci a wurinka ba. Idan ko ka ce yana nan, to kuma ya faɗa mana imalu fa sayarallahu amalakum. Allah ya ce mu yi aiki, Allah ya ce mu yarda, da haka mun sakankance. Sayyidina Abubakar radiyallahu an, daga cikin abin da ya haifar masa da daraja a musulunci, gaskiyansa da ƙarfin yardan shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kakka yarda a ce ga abin da musulunci ya ce za a yi, wai har kana da tunani na biyu. Me tunani na biyu? Ga Allah yana nan. Baka ga inda Allah ya samar da kai daga rashi ba? Da ina kake? Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Shekara 100 baya duk masallacin nan wake raye? Ba kowa. Shekara 100 masu zuwa duk ba ma nan, sai dai wasu zubin in ma an kai. To ubangijin da ya samar da kai daga babu, dan kuma ya ce zai wani abu, ya tabbata daga annabinsa, sai ka bar shi ɗaya maka wata da hankali? Ba a sakaci da la ilaha illallah. Yaƙini ake samu. Abinda kawai kake buƙata ka tabbatar ya inganta, Allah ya ce ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kana samun wannan, to riƙe wannan, ita ce urwatul wuthqan da muka faɗa, kuma lan fisama laha, ba za ta yanke ta kunyata ka ba. Duk duniyan nan kowa zai iya kunyata ka, amma wallahi banda ubangiji. Duk wanda baka tsammani, ya zama ɗanka, ya zama oganka, ya zama kasuwancinka, wallahi kafin rana ta faɗi Allah na iya canza tarihin mutum, kowane ne shi. Amma ubangijinka baya, ma wadda aka rabbuka wa ma ubangijinka bai ƙyale kai ya tafi ya watsi da al'amarinka. Allah baya wannan. In ma kaga kana cikin wahala yanzu, daraja ne, kuma Allah zai ɗaukaka darajanka. Ya Allah ka ɗaukaka darajar mu baki ɗaya. Da haka dai a taƙaice waɗannan suna ciki, ka sami yaƙini ba tare da shakka ba. Sannan ya zamto wannan kalma ta la ilaha illallah kana yin ta ne domin Allah, kana faɗin ta al-ikhlas, dan neman yardan Allah. Me za a baka, me za a hana ka, wannan kada ya zama damuwarka. In Allah, duk abin da Allah ya ɗibo rabonka ne, na rantse da ubangijin Ka'aba ba wanda ya sai hana ka samun shi. Allah ta'ala cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Kayi komai naka domin Allah. Ka tuna kana da tafiya mai tsayi a gabanka, kana da kwanciya a kabarinka, kwanciyar da wasu sun yi shekara 1000 suna can suna kwance. Ayyukansu na ƙwarai shine fa abin da suke amfana da shi. To dan me wannan rayuwar mafi gaggawa wadda bata wuce shekara 60 ko 70 ba, abin da ake neman alkhairin da bai karewa a wurin Allah, ka zo ka yi ta dan wani? Dan me za ka yi abu dan wani? Ubangijin mutane ya ishe ka daga dukkan komai. Allah jikan Usman bin Fodi da rahama, ya ce kallon da Allah yake maka ya fi kallon da mutane suke ma. Sau da mutane ba zai yi kowa ma ya san ka ba. Nan ba garin Kaduna muke ba, nan rigasan kai ba a rigasa ba, unguwan kwakwan da bai san kana nan ba, kuma kila unguwa aka haife ka aka haife shi. To dan me za ka biye ma mutane? Ba abin da za su iya maka. Ka biye ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi da'a gare shi, kuma ka yi haƙuri. Duk wanda kaga ya samu matsayi a doron ƙasa, to ya yi haƙuri. Yanzu ma ya gama faɗa mana gabanin fara huɗu ba. So da haka yan uwa, a taƙaice kamar yadda na faɗa, sharuɗan nan guda bakwai ne. Akwai mun faɗi uku, na hudunsu shine soyayya. Ka so kalmar tauhidi, ka so Allah, ka so duk abin da Allah yake so. Su kira ka ɗan ƙauye, su kira ka ba gidaje, sayalamuna gadan manil kazzabul ashir. Za a je gaban Allah, za a gane waye ɗan ƙauye. Ƙarshen ƙauyanci ko a ji an ce khuzuhu fagullu thumma aljahima sallu. Duk wanda aka je lahira aka ji Allah ce ai wuta da shi, to ba gidaje lamba ɗaya kenan, ko da a duniya fi kowa alfarma. Duk wanda kuma aka ji mala'iku sun ce da shi salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar, Madalla, mara balale da namijin haƙurin da kuka yi a duniya, ku zo ku huta, ga gidan hutu yau ya samu. Wannan shine ɗan birni, kuma Allah zai nuna mai ni'imar da duniya ma bata taba ganin shi ba. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Yan uwa masu albarka, mu kiyaye dokokin Allah, mu ƙaunaci Allah, mu yi haƙuri wurin bin Allah maɗaukakin sarki. Duk asarar da za ka yi a duniya, kar ka yadda ka yi asarar addini. Duk abin da za ka rasa, wallahi kar ka yadda ka rasa addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai kuna gani, Allah ya masa alƙawarin shi dan aljanna ne. Tun yana duniya aka ce an yafe mishi, liyaghfir Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk. Duk da bai ma taba zunubin ba, aka ce an yafe dai ya samu kwanciyar hankali. Amma tare da haka sai da Annabi sallallahu alaihi yake rinka buɗe baki yana addu'a, yana cewa: "Wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina." Allah, kar ka sa fitina in za ta zo mana, duk runtsi, duk wahala, Allah kar ka kawo mana fitina a cikin addini, saboda duk wanda ya rasa addini ya yi mutuwan tsaye ko da yana jin daɗi a duniya. Sannan kar ka sanya duniya ta zamto ita ce mafi girman abin da muke nema, domin duk wanda ke da mummunan buri a duniya, to ƙarshe zai mutu ne da burace-burace ba tare da ya aikata komai na lahira ba. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ta'ala ka ƙara tsira da aminci ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma ja'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma, wa tafarruqana ba'dahu ya rabbana tafarruqan ma'suma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, anta waliyuha maulaha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، يسر لنا كل عسير، فإن كل عسير لديك يسير، وكل ميسر بتيسيرك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم إنا نتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.